Alhamdulillahi, masha Allah. Masu sauraro, za dai mu so don Allah da ku gyara zama tsab domin kallon wasu irin gagarumin nasarori da zakwakuran sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka samu gurin kashewa da sheƙewa tare da ƙonawa da kuma samun nasarar ceto wasu al'umma da 'yan bindigan suka sace. Kamar dai nan yadda kuke gani, za mu sako muku cikakken bidiyon nan, irin yadda al'ummar ƙauyen kenan suke nuna farin cikinsu da jin daɗi da kuma jinjina ga sojojin Nijar a bisa irin namijin ƙoƙari da suka yi gurin kuɓutar musu da 'yan uwan nasu da kuma dawo da su har zuwa cikin gidansu. Alhamdulillah, tabbas wannan nasara ba ƙaramin abin farin ciki ba ne. Shi sa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken bidiyon. Dan Allah ku duba yadda al'umma suke murna a Nijar saboda an dawo musu da 'yan uwansu bisa ƙoƙari da sojojin suka yi. Shi sa dai masu sauraro muke so idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, kafin dai muka ga sako muku cikakken rahoton. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya, irin yadda wasu mutane da dama suka mutu a daidai lokacin da suke ƙoƙarin tserewa 'yan bindiga lokacin da suka yi musu mummunan farmaki, inda wasu suka nitse a cikin kwale-kwale sakamakon ganin sun tserewa 'yan bindiga, amma kuma sai kwale-kwalen ya nutse da su a cikin ruwa inda sama da mutum 13 suka mutu. Duk dai muna ɗauke da rahotannin. Amma kuma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyi da kuma cikakken wannan rahoton irin namijin ƙoƙari da sojojin Nijar ɗin suka yi, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin kallon cikakken bidiyon.
Allah ya ba da sa'a. Ubangiji Allah ya kare ku. Allah ya tsare ku. Allah ya maku mafita. Mun gode, mun gode. Allah ya biya ku.
Allah ya sa gama lafiya, Allah ya kare. Allah ya hidda ku, Ubangiji Allah ya sa gama lafiya.
Allah ya ƙara muku ɗaukaka, ya Ubangiji Allah hauda ku da shi muke. Mun gode.
Wannan bidiyon da kuke gani yau ne a cikin jihar Maraɗi a ƙaramar hukumar Madarunfa a gundumar Gabi, inda dakarun sojojin ƙasar Nijar FDS suka yi wani gagarumin aiki. Kamar yadda kuke gani, al'ummar garin suka fito kwansu da kwalkwata domin tarbar waɗannan jajirtaccen sojojin, inda suka gudanar da wani gagarumin aiki. Kamar yadda muka samu cikakken rahoton cewa dakarun sojojin ƙasar Nijar ɗin sun kuɓutar da wasu mutane ne wanda 'yan garkuwa da mutane suka yi ƙoƙarin sacewa a wannan ƙauye, inda dakarun sojojin suka samu labarin cewa an sace wasu mutane, inda ba su yi wata wata ba. Daga nan fa dakarun sojojin ƙasar Nijar ɗin suka bi sawun waɗannan mutanen wanda ake zargin sun sace wasu mutane a wani ƙauye. Daga nan fa dakarun sojojin suka yi nasarar tar da waɗannan masu garkuwa da mutane.
Tabbas dai zaman lafiya shi yafi komai daɗi. Kamar yadda kuke kallo, waɗannan mata da suke sauka daga cikin wannan mota na jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Nijar suna ɗaya daga cikin waɗanda sojojin suka samu nasarar cetowa. Kuna gani dai irin yadda sojawan suka dawo da su har zuwa garinsu, suka sada su da 'yan uwansu. Kuna gani irin yadda iyaye da kakanni da yayye da 'yan uwa da abokan arziki da kuma al'ummar gari ke ci gaba da janjana da kuma nuna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba wa'annan zakwakwaran jami'an nasara gurin ceto 'yan uwansu. Tabbas wannan sojoji, wa'annan jami'ai da suka yi wannan ƙoƙari sun cancanci yabo. Kuma kazalika shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani shi ma dai ya cancanci yabo, domin dace ba mulkin sojawa ba ne da ba mu san me zai iya faruwa ba. Tabbas wannan nasara da aka yi ba wai an yi wa iya al'ummar wannan gari ba ne, a'a, an yi wa ɗaukacin al'ummar ƙasar ta Nijar ne baki ɗaya. Shi yasa dai masu sauraro muke so dan Allah da ku sharing na wannan bidiyo domin 'yan uwa da dubbannin al'umma su ga irin namijin ƙoƙari da jami'an sojojin ƙasar ta Nijar suka yi gurin ceto wa'innan bayan Allah. Kamar yadda wannan tasha mai suna Gido 24 TV muka samu nasarar zaƙulo muku wannan bidiyo. Kuna gani dai irin yadda al'ummar ke ci gaba da janjana da kuma nuna jin daɗi. Shin ma sauraro, ku menene naku ra'ayoyin da kuka kalli wannan bidiyo? Ku bayyana mana a sashenmu na comment. Ku ji fa irin yadda al'ummar suke murna.
Na yi yawa abokina, kai a bari haka nan sai. A kai bar su, kai bar su.
Sauraro, mun san ba sai mun ce muku wannan al'amari na farin ciki ba ne. Mun san cewa tabbas kun yi farin ciki da kallon wannan bidiyo, kuma mun san cewa tabbas za ku jinjina da kuma ci gaba da yin addu'o'i ga zakwakwarai mazajen daga waɗanda suka sai da rayukansu domin ganin sun kare ƙasa da kuma al'ummar 'yan ƙasa. Bar da yanzu kuma mu garzaya zuwa sauran rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Tabbas sojawan ƙasar ta jamhuriyar Nijar suna dai iya bakin ƙoƙarin su domin ganin an tabbatar da ingancin tsaro a cikin ƙasar mai inganci, ba kamar irin sauran ƙasashe ba. Domin dai halin da ke ciki, 'yan Najeriya suna ci gaba ne da kuka da kuma kokawa saboda sun gagara gane matsalan tsaron da ke addabar su. A'a, shin da hannun 'yan siyasa a ciki ne, ko da hannun sarakunan gargajiya ne, ko da hannun malamai ne, ko kuma da hannun 'yan gari a ciki? Domin lamarin 'yan bindigan Najeriya kusan kullum lamarin ƙara taɓarɓarewa yake. Sannan abin da zai baka haushi shine irin yadda ake samun sarakunan gargajiya da hannu dumu-dumu ko kuma wasu al'umma daga cikin ƙauyuka da hannu dumu-dumu gurin haɗa baki da 'yan bindiga, wanda hakan tabbas zai iya kawo babban tashin hankali da kuma kawo cikas gurin shawo kansu. Domin yanzu ma a halin da ake ciki a yankin jihar Zamfara, sama da mutane da dama ne suka rasa rayukansu domin tserewa 'yan bindiga. A hakimin a nan yankin birnin Magaji, hakimin birnin Magaji a jihar Zamfara ya tabbatar da mutuwar mutane har mutum 13 a ranar jiya Asabar. Basarakin ya ce mutane sama da 13 ne suka mutu a cikin wani kogi a lokacin da suke ƙoƙarin tserewa daga harin 'yan bindiga a birnin Magaji da ke yankin na jihar Zamfara. Rahoton, kamar yadda rahoton da Cable ta rawaito, Gido 24 TV muke karantowa, ta ce 'yan bindigan sun kai farmaki ne kan wasu ƙauyuka biyu a birnin Magaji a ranar Juma'a, lamarin da ya sa mazauna garin suka nemi hanyar tsira domin kada su shiga hannun 'yan bindiga, sai dai kuma ba san cewa ashe akwai ajali a cikinsu ba. A yayin guduwa, wasu daga cikin mazauna yankin suka isa bakin kogi domin shiga jirgin ruwa guda ɗaya da aka samu don tsallakawa zuwa ɗaya gefen na kogin. Rahotanni sun bayyana cewa jirgin ya cika da jama'a sosai, saboda kun san idan ana gudun ceton rai, to fa idan aka zo guri ba fa tsayawa ake a tantance a'a ga mutanen da za su shiga, in ya so in aka tsayar da su aka dawo za a ƙara tafiya da wasu ba. A'a, kowa kawai shiga cikin jirgin yake, kowa kawai shiga yake, babu tunanin an fi ƙarfin jirgin, wanda hakan ne dai ya sa jirgin ya nutse a cikin ruwa a daidai lokacin da yake tafiya, lamarin da ya sanadiyar mutane da dama daga cikinsu. Shehu Muhammad, wani ma'aikacin lafiya a birnin Magaji, ya ce babban ɗansa da 'yan uwansa biyu sun mutu cikin haɗarin kwale-kwalen. Ya ce babban ɗana da wasu 'yan uwansa guda biyu suna daga cikin mutane 13 da suka mutu bayan kwale-kwale ya kife da su. Hakimin birnin Magaji, Mai Damma Ɗan Kilo, ya tabbatar da haka, inda ya ce an ceto mutum 22 yayin da har yanzu mutane 22 suka ɓace, kamar yadda Punch ta rawaito. Wato dai an tsinto mutum 22, sai dai kuma har yanzu dai ba ga sauran mutane da dama ba. A 'yan kwanakin nan hare-haren 'yan bindiga sun karu a yankin jihar Zamfara, inda ake kashe mutane, yin garkuwa da kuma lalata rayuwar al'ummomin ƙauyuka. A makon da ya gabata, 'yan bindiga sun kashe mutane biyu tare da sace akalla sama da mutum 100 a Gandun Malam da Ruwan Rana na Bukuyum, wanda kuma har kawo yanzu dai wasu suna hannun 'yan bindigan. A farkon watan Agusta, mahara sun kusa ƙauyuka da dama a ƙauren na Moda, inda suka kashe mutane 22, suka raunata akalla sama da mutane 16, sannan kuma suka sace mutum 144. Wato a farkon watan Agus wannan wata, wanda yau kuma muna 31, a farkon watan na ɗaya ga wata 'yan bindigan suka aikata wannan mummunar aika-aika. Sannan in ba ku manta ba, a watan Yuli na shekara ta 2025 da ta gabata kuwa, wato watan da ya gabata kafin muka shigo na August, rahotanni da suka bayyana cewa 'yan bindiga sun kashe mutane akalla sama da mutum 33 a Banga bayan karɓar kuɗin fansa na kimanin kuɗi har naira miliyan 50. Wanda wannan al'amari dai yana ci gaba ne da ƙara tayarwa al'umma hankali da kuma irin yadda yake ci gaba da ƙara ci musu tuwo a ƙwarya, irin yadda 'yan bindigan ke ci gaba da kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Wanda har yanzu dai 'yan bindigan suna ci gaba ne da kashe mutanen da ba su ba su gani ba, amma kuma duk da jami'an tsaro suna iya bakin ƙoƙarin su gurin samun wasu nasarori akan 'yan tada ƙayan bayan. Domin a yankin jihar Zamfara dai alhamdulillah jami'an tsaro sun samu nasarar kashe wasu 'yan bindigan.
Dakarun sojojin sama na rundunar Operation Fansan Yamma sun ragargaji 'yan bindiga a yankin jihar Zamfara. Jiragen sama na rundunar sojojin sun tilasta wa 'yan bindiga sako mutum 70 da suka yi garkuwa da su a jihar Zamfara. Majiyoyi sun tabbatar da aukuwar lamarin a ranar Asabar 30 ga watan Agustan shekara ta 2025, sun bayyana cewa 'yan bindiga sama da mutum 150 ɗauke da makamai ne suka ɗauki mutane a wasu ƙauyuka na ƙaramar hukumar Bukkuyum a ranar Alhamis. Ƙauyukan da abin ya shafa sun haɗa da Ruwan Jema, Yashi, Gasa Hula, Kurfan Ɗanya, Rafin Maiki, Ruwa Rana da Barikin Daji. Majiyoyi sun bayyana cewa 'yan bindigan ɗauke da manyan makamai sun yi ƙoƙarin tserewa da mutane bayan sun nemi maƙudan kuɗin fansa, amma dakarun sojoji sun hanzarta tura jiragen sama zuwa wannan yankin. Majiyoyi sun ƙara da cewa hare-haren bama-bamai da aka ci gaba da kaiwa a yankin daga baya sun tilasta wa 'yan bindigan suka saki dukkan mutanen da suka tsere da su, domin sun san cewa watakila sakin mutanen zai sa a iya ɗaga musu ƙafa a ƙyale su. Idan ba a manta ba dai, a makon da ya gabata dakarun sojoji sun kai mummunan farmaki a maɓoyar 'yan bindiga da ke cikin dajin Gyaɗo, inda aka kashe fiye da mayaƙa mutum 100, ciki har da wasu manyan kwamandoji na 'yan bindiga. Tabbas waɗannan suna ɗaya daga cikin irin nasarori da zakwakuran jami'an suke ci gaba da samu, musamman ma akan 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar al'umma da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Duk da dai su ma 'yan bindigan har yanzu dai suna ci gaba ne da kai mutane barzahu da kuma jefa da kuma tilastawa mutane barin muhallansu. Amma kuma dai za mu ce alhamdulillah, domin ana iya bakin ƙoƙari domin ganin an samu nasara. Ana iya bakin ƙoƙari domin ganin an samu nasarori da dama a jihar. Sai dai kuma a yankin jihar Kaduna fa, a inda kuma rikicin siyasa ya ɓarke, duk da jihar tana fama da matsalan taɓarɓarewar tsaro da kuma irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da ƙara cin karnukansu babu babbaka da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba. A wannan yankin dai ana ci gaba ne da kai ruwa rana sakamakon abubuwa da suke wakana, inda rundunar 'yan sandan Kaduna ce ta kaddamar da bincike kan wani taron siyasa da aka ce yana da alaƙa da tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Malam Nasiru El-Rufa'i. Kamar yadda rundunar ta bayyana, rikici da harbe-harbe sun barke a taron siyasar da aka ce an shirya shi ƙarƙashin jam'iyyar ADC ba tare da sanar da jami'an tsaro ba. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, DSP Mansur Hassan, a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar ya ce an fara cikakken bincike, kamar yadda Punch ta rawaito rahoton. DSP Mansur Hassan ya ce duk da gargaɗin da aka shayi masu shirya taron su ci gaba da gudanar da taron, abin da ya ba wa 'yan daba damar haddasa tashin hankali. A cewarsa, binciken farko ya nuna cewa 'yan daba da ke da alaƙa da tsohon gwamnan sun riƙa harbe-harbe a taron, wanda ya tarwatsa zaman lafiya a jihar Kaduna. DSP Hassan ya jaddada cewa rundunar ba za ta ƙyale duk wanda aka gano yana da hannu a lamarin ba, ko da kuwa yana da girman matsayi, domin babu wanda ya fi ƙarfin doka. Ya kuma bayyana cewa an tuntuɓi shugaban jam'iyyar ADC don fayyace lamarin, inda jami'an jam'iyyar suka musanta shirya taron, suka kuma nesanta kansu daga duk wani abu da aka alakanta da El-Rufa'i. Wanda abin kuma ya gagarumin ɗaurewa al'umma kai, wanda dai wasu na zargin cewa tabbas kamar dai akwai lauje cikin naɗi a wannan lamarin.